Maudu'in mu na yau shine wato zamantakewar aure, inda za mu yi fashin baki tare da baƙonmu akan maudu'in. Amma kafin mu tsunduma cikin shirin, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin mata wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kamar yadda kuka ji, maudu'in na yau shine wato zamantakewar aure, inda mun samu bakoncin Alhaji Yusuf, wato Husaini Yusuf Ijaba, wanda za mu haɗa hannu mu kawo muku shirin kamar yadda muka saba kawo muku tare da abokiyar aiki Adama. Adama, barkanmu da shigowa.
Barkanmu, Fa'iza.
Na'am, barkanmu da shigowa, ranka ya daɗe.
Hajiya Fa'iza.
Na'am.
Barka.
Barka, ranka daɗe.
Barka.
Hajiya Adama, barkanmu dai.
Barka.
Yawa.
Na'am, kamar yadda ka ji mun faɗa a cikin shimfiɗar shirin, maudu'in na yau shine wato zamantakewar aure, inda wato za mu yi kasancewa ka masani kuma ƙwararre a harkar zamantakewa, inda in aka ce zamantakewa, wato zamantakewar aure, menene wato zamantakewa, kan me ake gina zamantakewa musamman na aure? Kasancewa za mu yi duba da ita zamantakewar ma kafin aure, a kuma cikin gidan aure, da kuma matsalolin da ke kewaye da zamantakewar ta aure.
To gaskiya ne, kamar yadda kika ce, zamantakewa ko na aure ko na wurin aiki ko na jama'a ana gina shi akan abu biyu ne. Foundation na farko gaskiya. Na biyu kuma communication. A aure ana son ma'aurata su zama waɗanda za su iya buɗe zuciyarsu ga juna. Kowa ya yi bayani abin da yake so da abin da baya so. Shi zai sa a zauna lafiya. A ni mijinki ne wance, eh, gaskiya akwai abin da na ga ya muna buƙata a yi gyara a kai.
Na'am. Shi wannan an yi auren kenan ko kuma tun kafin a yi auren ya kamata?
In an yi auren Tun kamun ma a yi aure, ai tun ana zaman ina nema, ana soyayya, ai menene taɗin da ake zuwa yi ɗin dama?
Soyayya. A fahimci juna.
Menene wayar da ake zama a zauna ana yi, ai awa 3, awa 4 ana waya, ki ɗaga kafa, ya ɗaga kafa. Shine kowa ya jiya tun daga yanzu a fahimci juna.
A fahimci juna.
To da an fahimci juna ta wannan hanya din, ke san kowaye ne zaki aura kamun ki aure shi. Tun daga wajen bayanin shi, ni ma ke san kowaye ne zan aura. So a haka din shi zai sa a zauna lafiya. Da an shigo cikin aure kuma za ki ji ana faɗin idan an yi aure, in an ba ku shawara 100,000, an ba ku shawara 100, 99 daga cikin shawaran haƙuri ne.
Gaskiya ne.
Haƙurin nan sai mutane su yi ta mamakin menene ake kira haƙurin nan ma, kowa sai ya ce haƙuri.
Tunda a dunkule ake baka.
Eh, amma sai ka je cikin auren za ka gane abin da ake kira haƙuri.
Haka ne.
So da ka zo, abubuwan da ke baki saba yi mini ba kamun mai aure, sai in fara ganin kina yi. Abubuwan da ni ban saba yi miki ba kamun mai aure, sai ki ga na fara yi. To daga nan ne haƙuri zai shigo. Daga nan ne kuma bayani zai shigo: wane, me yasa kake yin kaza yanzu, da ba ka yi mini haka? To in akwai bayani sai ya yi miki. So a haka din sa ki ga ke jiya, shi ya jiya, kowa sai ya kawo gyara. Idan ko mutum ya kasa gyara, ke san dalilin da yasa ya kasa gyara. To nan ne zaki yi haƙuri. In halittar shi ne shi dama kunkunkum ne, ba mai magana ba ne ko kuma ba mai jin magana ba ne, ke kuma sai Allah ya yi ki mai haƙuri. To sai ki ga an daɗe ana yi. So shi ne kawai.
Za ka ga kafin aure maza suna da kulawa. Za ka ga namiji ya ta kira a waya, "Baby, ya kike? Kin ci abinci?" In ba
Kin yi sallah, ina kike?
ba ta da lafiya, za ka ga kin sha magani? Sai a kira video call, "Sha maganin a gabana in gani don in tabbatar kin sha." Irin da komai na rayuwarta yana ciki, zai shiga ciki ya sanya take ciki. In ta yi fushi ya shiga damuwa, sai ya tabbatar da wannan fushin ta daina shi da sauransu. To sai kaga idan aka yi aure, namiji idan ya fita ofis, da kyar ma zai iya kiranta ya ji yaya take, ya gida, ya yara, ko kuma a wani lokaci in ta fushi baya ma damuwa da fushin da take yi. To me ke kawo haka? Ya gaji da ita ne ko kuma a'a an zama jiki ne?
Bai gaji da bai gaji da ita ba, kuma ba zama jiki ba ne. Kamar yadda Bature ke cewa, relationship is give and take.
Ke gane? Ba ni in baka ne.
Ba ni in baka ne, haka ne.
Lokacin da nake neman ki, na ina neman in kawo ki ne, ke kuma ke shigo, ke zama responsibility dina, na zama responsibility naki. Bibiyar da nake miki da ya dawo naki yanzu. Baban wane, ka isa ofis lafiya? Shi namiji fa idan ya samu sukuni a cikin gidan shi ya fita da safe, dariya zai rinka yi har ya isa ofis, a cikin zuciyar shi ma ko bai yi waje ba. Sannan in ya je aiki a wannan ranar, in dai ka je kana neman approval ma, lahiya lau za ka samu.
Wato walwalar shi daban ce.
So, yes, haka yake. So shi abin nan da ya yi miki lokacin da yake neman ki, da ya dawo baya yi miki, yanzu ke riga ke shigo gida, to ke ne zaki mai da martani, zai sa abin ya dawo give and take.
Amma ranka ya daɗe fa, mu mata, magana ta gaskiya, muna son kulawa.
Babu wanda bai Babu wanda bai son kulawa.
muna son yabawa. Amma Maza ba su, yawanci maza zaka ga in an yi aure, wallahi kulawan nan babu shi, sannan yabawan nan ma babu shi.
Akwai haka. To nan ne communication ke shigowa. Baban wane ko baby ko ya ne kuke kira ne, kira shi da sunan da ke kira. Idan na yi kwalliya ina jin daɗi, ka ce mini, a'a, abin nan da na yi ya yi kyau. Ke gane? Ke gaya mishi abin da kike so kenan. Shi ma ya yi kwalliya, ya tsaya ga mirror, ya aza hula yadda na aza hulan nan, ke ma ke kalle shi ka ce, wallahi ka yi kyau. Zai ji daɗi, zai ce na gode. In kuka saba da haka, ke kika koya mishi abin da bai sani ba kenan. Nan ne communication din yake. Duk abin da kai ma mutum, shi zai maka. Yanzu na kalle ki na yi smiling, gashi ke yi on TV muke.
Haka.
Ke gane? To haka yake, duk abin da ka basuwa shi za ka yi receiving.
Haka ne.
Ko a cikin aure din, shi kiran nan da ya saba ya miki kamun ya aure ki, idan kika dawo ke ne mai kira, shi ma zai dawo ya kira ki, wance zan dawo gida ƙarfe 6, da Allah ki dan haɗa mu abu mai kyau. Ke gane? Za ki ga abubuwan suna tafiya daidai. Amma ina event da kike yi a wurin mutum wanda bai da irin wannan understanding, nan ne ke kuma haƙuri zai shigo naki. Ki gane, to mijin da na aura To halin shi ne, Ba wai bai so na ba, kawai halin shi ne.
Mana halin shi ne. hakan.
So shi ne kawai.
Na'am, kasancewa wato zaka ga in za a yi aure, zaka ga namiji da mace suna ɗokin juna. Zaka ga wani ma da lallashi da bibiya, kila ma ba ku bata ma damu da shi ba. Zaka ga wani ma da ƙyar aka bashi wannan auren macen nan daga gidansu, kila da ƙalubale da tashi hankali, an fafata da kyar ya zo ya samu. Bayan ya samu, bayan wani lokaci ga ita wannan soyayyar da gwagwarmaya sai ta rikide ta koma tamkar kiyayya. Sai kaga miji ya koma kyaran matar shi, ko matar ta koma tsangwama ma mijinta, kuntata mai. Wannan soyayyar in baka santa a baya ba, in ka zo ka gansu irin randomly ka gansu haka, ba za ka yi tunanin an yi wannan soyayya, an sha wannan gwagwarmaya ba. Sai ka kama aure ne na haɗi, kila ba su son juna, shi yasa kaga zaman ta zamana mara daɗi. Shin me ke haifar da wa'annan abubuwan? Kasancewar ka ƙwararre a ɓangaren zamantakewa, na san ka saba gwagwarmaya da irin wa'annan abubuwan, kila sun saba zuwa gurinka.
Wallahi duka Waɗannan maganganun da kika ji ke yi, ke san shi relationship na soyayya outside marriage daban yake da zamantakewa aure. Za ki ga kina gidanku, mutum zai iya zuwa da rana ya kira ki, ko ya zo da yamma ya je ya kawo waɗansu abubuwa. Yau ya kawo ki cikin gida, ke gane shi, ya gane ki, ba ku taɓa bacci tare ba, ba ku taɓa wani abu tare ba, sai a cikin auren nan. So duk wani fault naki, duk wasu ƙanana ƙananan waɗansu abubuwa da manya a cikin auren, zaki gana shi a ciki, zai gana ki. To idan aka zo ana ƙoƙarin a yi gyara, wance na lura da waɗansu abubuwan da kike yi kaza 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 da sauransu, babu gyara, to nan namiji ke zama ya fara fushi.
Kamar mace sai ta fara fita a ran shi kenan.
Kamar yana kullatatta.
Ai dole ne, saboda shi aure an yi shi don a samu sukuni ne. Wallahi majority ana tunanin kamar an yi aure saboda 'ya'ya ne. Wani ya yi aure don ya samu sukuni ne.
don ya samu
Haka ne.
Saboda shi namiji, yadda Allah ya yi shi, duk abin da aka gare shi duniya, duk inda zai je duniya, idan ya dawo gidan shi, ba abin da yake so illa ya samu jin daɗi da walwala da natsuwa.
Natsuwa.
Idan kuma ke kai mace wadda ta san namiji kuma ta san yadda ake dealing da namiji, da ya dawo gida ya fara magana kenan kamar parrot. Duk abin da ya yi a ofis sai ya gaya miki.
A'a, Nkechi yake dealing da Abubakar ne, kaza kaza, duk sunayen 'yan office ɗin shi sai ke sani, saboda daɗin zaman da yake ji da ke.
Yana kuma jin daɗin.
Amma in ke zama problem, ke ce abinci baki iya ba, ke ce kula da kanki cikin gida baki iya ba, ke ce magana mai daɗi cikin gida baki iya ba, sai dai kawai ki yi kwalliya in zaki fita waje, mutanen waje su gane ki a ce wani me yake nema kuma?
Iya ba.
Gaskiya.
You understand? These are the problems ɗin da ake samu.
Cikin gida akwai matsala.
Ke ga ke kawai ke santa as your friend, she is a nice person, she is always clean. Ni, to me, she is my wife. She might be clean outside, amma cikin gida ƙazama ce. Ni makwanci na sai a hankali, kula da yara na ma sai a hankali, ita kula da kanta ma sai a hankali. Let me tell you one thing, akwai problem ɗin da ni in ina da shi a matsayina na mijinki, zaki iya haƙuri da ni dole. Yanzu a ce ina da warin baki, for example, wanda yana ɗaya daga cikin matsalolin da ake samu a cikin auratayya.
Sosai.
Tunda ba a faɗa.
Ke gane? A to ni dan ke gaya mini, baban wane, ga na je supermarket na ga wannan abin, kaga abin da an ka rubuta, yana da active abu mai na yi amfani da shi jiya, na ji daɗin baki na, ka canza wannan Maclean ɗin naka, ka kawo mishi. Ke ga indirectly cikin dabara kenan.
Cikin dabara kin gyara.
Shi ma if he do the same thing, cikin dabara kenan. Amma waɗannan abubuwa ba a communicating na shi, mace ba za ta iya gaya namiji ba. Sannan shi namiji shi ma ba zai iya gaya matar shi ba. Shi kan shi din in ya je ya so the same thing, ya gaya mata, wance ga mouthwash ɗin nan yana daɗi, ki bari duk night ina son da safe in dan sumbace ki, kaza kaza da sauransu, cikin dariya dai haka, mu rinka amfani da shi in mun gama cin abinci, mu wanke bakin mu, mu yi kaza, mu yi kaza. Ana communicating kenan. To yana ɗaya daga cikin matsalolin da ma'aurata da yawa ke samu. Sannan a dawo gehen jima'i. Wannan wani another problem ne na wasu mata. Mu mazaje muna magana tsakaninmu, kuma we go online muna jin problems waɗanda ba musulmai ba, kana ma iya musu ɗahirci, kana iya musu cewa to waɗannan su ba sa tsarki dama in most cases, amma musulma wadda ke tsarki duk ta shiga bayi dole ne ta wanke gabanta. Me zai sa a ce gabanta na wari?
Haka ne.
Wallahi wata in aka yi jima'i da ita ba ke shiga ɗakin.
Subhanallah, saboda tsabar
Saboda
Ƙazanta da rashin kula.
Saboda rashin kulawa. To idan kayi magana, kayi magana, ba a gyara ba, what do you do?
Haka yana sa tsana.
To duk waɗannan abubuwa ɗin ne shine zaki ga wani namiji ya tara accumulative anger, ya tara haushi.
wanda shi ba zai iya gaya wa wani ba ko? Tunda kuma maza gaskiya ba kwa irin wannan hiran kamar mu mata.
To, shi ne.
Ai ko ya gaya ma wani, tunda ba ita ya gaya ma ba ko kuma ba a gyaran ba, kin ga wannan fushin na a zuciyar
Ai magana da kika ji ina yi kenan, kuma wannan message ne muke tura ma mutane su san matsalolin da ke cikin aure.
Gaskiya ne.
Kuma in kina da shi, kina kallon mu yanzu, kina jin abubuwan da muke faɗi. Ai mun riga mun kawo solution, mun ce ga problem nan. A'a, mijinki ne ya je ya dawo, saboda yanayin wahalar da yake yi ya je ya samu muku ci da sha, ya dawo jikin shi ya ɗoɗoyi.
Maybe ke kina ƙoƙarin tsafta, amma shi kuma ta gurin shi ana samun matsala.
Ke gane? Shi ta wurin shi ana samun matsala. Ki dan samu mishi wani gefe in ya zo, kila baya iya wanka, ya gaji, kila hammatan shi ne ya tara gashi, ya yi wani abu. You should learn. Ki je online, ga social media yau, ya ake yi a aski, za a gwada miki so so many ways. Kina ɗan da ɗan towel ɗinki, ki kai yaran ki falo, in ma room and falo ke gare su, ki kulle ɗaki daga ke sai shi. In so ɗaya ne, so biyu ne in a week, samu ruwan zafi ki dan sa gishirin ki ciki, dan gugguge mishi jikin shi, kila zai rage miki wari, tunda baki iya rabuwa da shi akan wannan problem, kuma shi zai iya kaurace miki akan wannan problem saboda shi namiji bai da haƙuri when it comes to irin waɗannan abubuwa.
Haka ne.
To these are the type of irin gyara da ya kamata a yi. Kuma wallahi ina jan hankalin matanmu, musamman na arewa, ana cire kunya a cikin maganar zamantakewa na aure. Abin da ya kamata, ai wasu in ke ga wasu waɗanda ke zauranci, abin da suke yi a wurin zauranci, wallahi in suna yin cikin auren su ba a rabuwa da su.
Haka ne.
Wallahi wata bazawara professional ce, amma pro ɗin nan inda za ta yi display din shi in her marriage, wallahi babu yadda za a yi ta rabu da ita, saboda kana iya dubin matsalolin mutum gefen nan, wannan gefen kuma ya sa ka yi haƙuri da shi.
A gidan aurenta. Haka ne.
So ya kamata mu gyara, kuma mu yi haƙuri da juna.
Kuma mu iya buɗe cikin mu wa juna, mu gaya mu juna matsalolin da muke fama da shi. So majority of matsalolin da muke fama da su shine part 1 da kika ji mun yi magana da shi nan. Akwai part 2 na shi.
Na'am. To kafin mu je part 2 din, ina ga za mu dan numfasa mu je hutun rabin lokaci. Idan mun da sai mu dora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, da fatan kuna bibiye da mu cikin shirin mata, kuna ganin yadda shirin ke kasancewa, inda a daidai nan za mu numfasa. Idan mun da kuma za mu shiga rukuni na biyu na cikin shirin. A dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin mata wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda muke tattauna akan wato zamantakewar aure tare da bakonmu. Barkanmu da dawowa Adama. Barka da dawowa. Da abu kamar yadda ka faɗa ka ce part 1 kenan, inda wato za mu duba wato part 2 kenan, wanda shine wanda kace wannan shine part 1 din ma abin da ke haifar da wato matsalolin. Idan muka shiga na gaba kuma,
ke ga matsala ta gaba da muke magana a kai between tsakanin ma'aurata shine akwai matsalar jima'i, akwai matsala na attention. Za ki ga yau mafi yawancin mata suna complain da yawa, ai mijina baya bani time, a mijina baya kaza, a mijina baya jima'i da ni, sai ai kaza ai kaza. Akwai matsaloli da yawa da zai sa mata yau su zauna su natsu, su yi wa mazajen nasu, in Hausa mata Sokoto, ɗahirci, haƙuri.
Wato haƙuri shi ne ɗahirci.
Na'am.
Ke gane, saboda mutum ne yana da a lot of tension. Economy din na ƙasa yau ya sa a lot of mazaje ba sa iya performing. Banda matsala wanda ke da matsalar ciwon siga, yana da wata matsala can daban na sanyi ko wani abu daban. The main problem da economy da ƙasar nan ma dai wani matsaloli da ke damun mutane yau.
Wato lalurori sun ma mutane yawa.
Sai mutane yawa. Kai ne matsalar kuɗin makarantar yara, kai ne matsalar kuɗin haya, kai ne matsalar kuɗin kati na wuta, kai ne matsalar kuɗin kati na waya.
Wato wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke contributing kenan wajen namiji ya kasa mai da hankali shi kama, saboda kaga mu kamar yadda ka faɗa kai, mu mata rabin mu ba ma ɗaukan hakan. Kaɗan ne suka yi ma mazajen su uzuri in suka ga ba sa kula da su, ba su attention. Wata mai zurfin tunani za ta iya tunanin cewa matsaloli sun mawa ne yawa, kila shi yasa. Wata kawai abin da zuciyar mu ke kai kamar yana da wata ne, shi yasa har hankalin shi bai kaina. Sai ka ganin da nan kila ma bai da lokacin wannan, sai ganin da nan mace ta gina zuciyarta kan zargin ai tun da mijinta, musamman in da mai mai da hankalin ne ko da yaushe, ko da yaushe mai son ya kasance tare da matar shi ne, sai ta ga ya fara ja da baya. Kamar yadda ka faɗa maganar communication, mai kwanta zauna ta ce ne shin ko ina da kaga a misali kina ma iya cewa shin ko ina da wata matsala ne yanzu da kila baka samun gamsuwa ko wani abu ya sa hankalinka ya dan karkata a kaina ko wani abu in gyara, sai ka ga mun hukunta namijin da cewa ai ina ga ya fara mu'amala da wata ne shi yasa.
Ke ga mata waɗanda suka tsufa cikin aure su ba su da waɗannan problem. Amma mata waɗanda ke da shekara 2, 3, 4 cikin aure, dama period ɗin da ake samun mace-macen aure kenan, an yi haihuwa ɗaya, biyu. Amma da ke ga mace ta haihuwa biyar, shida da namiji ɗaya, an kai ƙarshen, in ba lalaci ba gaba ɗaya abin ya lalace ba gyara, shi zai sa ki ji an ce an yi mutuwa aure. Amma za ki ga mafi yawancin zawarawan da za ki gani tana da ɗa guda ko ɗaya biyu. Rashin haƙuri da kika ji na yi magana a kai yana causing nashi. Namiji ne ya aure ki kina budurwa, ya je ya dawo ya ci abinci da rana, ya zo ku ɗan yi hira ku yi dariya ya sake fita. Yanzu ke ɗauki ciki, laulayi ya fara, ke gane, kila ke mai ciwo ce, yau a kai ki asibiti, jibi a kai ki gida. Saduwan nan da kun ka saba yi da shi, in shi mai yi ne da bai yi wa yanzu ya rage. Da kuma in ya saba yi da na waje, to ya fara neman alternative. Wannan connection ɗin da ke tsakanin ku dole ne zai ɗan rinka ragewa. Ke gane, daga nan ake samun problem, kuma daga nan mace ke displaying ɗin haƙurinta. So idan aka gama aka yi wata 9 an haihu, An gama haihuwa, reno, yaro cikin dare ya yi kuka wu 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 wu, ke kina shayarwa, ke gaji, shi ya je aiki ya dawo yana buƙatar ki, ke babu ke, ga gajiya, in mai iskanci ne waje, Daga na hankalin shi, connection din da affection din da ya saba baki ya raba shi biyu.
Daga nan hankalin shi.
Kila kwanciya ne zai kawo ki. To nan ne ke zaki ƙara display ɗin haƙuri. Ana shayarwa din, kila ke mace ba mai tsafta ba ne, ga ƙazni na shayarwa, ga gajiya, ga rashin kulawa da jiki.
Na'am.
Ya dawo ya ga ke yar gayun da ya aura, ga kanan ke burkuce. This is the reality da ke
Sosai.
Gaskiya ne.
faruwa.
Sosai.
To nan ne mace ke ƙara haƙuri.
Na'am.
To kuma mazaje su ma nan ya kamata su duba su gani mu ne muka sa su cikin su wannan situation din, ya za a yi mu yi haƙuri da juna
Su tausaya. Gaskiya, gaskiya.
Ka sa wannan situation ba kowane namiji ke da uzuri ba.
a tafi. Ba kowane namiji ke da uzuri ba.
Wani sai ga kamar ke kika mai da kanki haka ba.
Haka yake wallahi, wallahi. Wata in kika shiga, in ni kamar yadda kika ce, ke san duk wanda ya aure ɗaya ya biyu ya uku, ko ya ɗaya ya biyu, ko yana da masu friends masu mata uku huɗu, muna hira, kana gani wallahi wata mata in ta sa ka gaba akan ciki kadai, wallahi komai sai ya ishe ka.
Sai ka ji kamar ka gari.
Wallahi sai ka ji kai in ma ta gama haihuwar nan, in zaka kusance ta, wallahi sai ka ji tsoro.
Kana gudun.
Saboda baka son ka sake fesa abin da kai fesa ɗin.
Fesa.
So ko da ake gama renon yaron nan shekara 1 da wani abu biyu, jikinta ya dan caccabo, ta dan samu karfinta, to tana neman wannan attention din. To ba za ta sake samun shi yadda yake ba in ba ita ƙwararriya ba ce ta kai mace wani eh ka fara rabuwa da ni, ta san yadda za a yi ta jawo abinta a jiki, ai tun da dai na samu sauƙi yanzu, gashi gashi.
Na'am. Na'am.
To in the course of ta jawo abinta a jiki din, ko shi ya kawo kanshi, an sake yin another one, ciki ya sake shiga.
To an ƙara samun wannan, wato wannan gap ɗin kuma ya ƙara shigowa, distance ɗin ya
Ke gane wannan disconnection din kuma ya ƙara shigowa.
Subhanallahi.
ƙara shigowa, na'am.
Ke gane, this is the reality, kuma abubuwan da ke faruwa kenan.
Kuma haka ne, haka ne.
To in Allah ya sake ya dace kina da miji mai tausayi wanda ya iya soyayya, ya tashi gidan da ake soyayya, kuma nan ne ku mata za ku yi mana haƙuri. Mun yi magana ɗazu game da communication. A'a, lokacin da ake soyayya din ana maganganu ai. Mutum ne ya gaya miki ya ce ai ko da ya tashi shi mahaifiyar shi ba tashi da mahaifin shi ba.
Fin shi ba, na'am.
Na'am.
Ki gane, ya tashi hannun kishiyar uwar shi, ya gaya miki irin wahalar da ya sha. Shi bai ko ga soyayya
Na'am.
Wani ma shi kaɗai ya tashi.
ba, bai ko ga soyayya ba, balle ya baki soyayya. So you can't give what you don't have.
Gaskiya.
Ke in kika aure irin wannan mutum, ke ki sani wanda kika aura fa ya yi lacking din wannan soyayya. So he can give you, amma ke za ki iya bashi to bring out whatever is in him. Soyayya da zaki nuna mishi shi zai sa ya nuna miki soyayya.
Na'am.
Ki gane?
Amma wasu mazan fa duk ƙoƙarinka na nuna musu soyayya da kulawa, wallahi da wuya su baka.
Wannan kuma wannan kuma wannan a ba yawanci ba.
Yawanci gaskiya.
Eh to musamman akwai miskilan maza, mazajen da
I disagree with you.
Gaskiya.
a dake suke, ba su ma ba da
Eh to
Baka isa ka juya shi ba.
fuska. Akwai namijin da zaka ga hira da shi ma tashin hankali ne, baya hira.
Shi ne.
Ai yanzu na yi miki wani magana. Tashin kowa shi ke determine ɗin output ɗin shi.
Eh, gaskiya ne.
Na'am.
Haka ne.
Mutum ne ya tashi cikin kunci, ya tashi gidansu ba soyayya, bai tashi hannun uwarshi ba, shi ba a taba nuna mishi wani so ko affection ba, baban shi bai taba jawo shi ga ciki ba, bai san soyayya ba.
Shi bai san soyayya ba a rayuwarsa ba ma.
To kin ce mishi miskili, in bai zama miskili ba me zai zama miki?
Haka ne.
Gaskiya kuma haka ne.
Amma ke a matsayinki na mace, ke za ki iya jawo shi a jiki da shekarun nashi, cewa ne na san baka samu kaza ba, bari ni in dan jawo ka.
Na'am.
Daga nan za ki ga yana dariya, ko bai dariya zai yi dariya. Ki je bisa titi yanzu ki gani, za ki ga almajiri wanda bai samu kulawa, minti ɗaya in kika jawo shi kika bashi attention, ke ba wanda bai son soyayya, hatta da dabba da kike gani, minti ɗaya in kika nuna mishi so, za ki ɗaga, za ki ga yana ƙoƙarin ya bi ki ne.
Haka ne. Haka ne.
So ballan ɗan adam. So idan kika haɗu da namiji wanda shi bai ga soyayya ba, bai san soyayya ba, sai ki nuna mishi.
Na'am.
Kai kuma the same thing ne is vis a vis.
Na'am.
Kai da kake ɗa namiji, ita ma ta gaya maka ta ce ai ita ma mahaifiyarta kaza ce. A gidan ta tashi hannun kishi uwarta ta tashi, ita ce wanke wanke,
Na'am.
Na'am.
ita ce kasuwa, ita ce wahala, ba taɓa ganin soyayya ba.
Na'am.
To ta aure ka, kai ka yi ibada. Aure ibada ne.
Gaskiya ne.
Na'am.
Gaskiya ne.
How do we make each other happy? Yanzu in sa ki dariya minti ɗaya, lada zan samu. Ki sa ni dariya, ki sa ni farin ciki, lada za ki samu.
Na'am.
Haka ne.
Idan mutane ma'aurata za su san ibadan da ke cikin lada da aure, ladar da ke ciki, to wallahi you don't even need to go outside and do any other thing.
Haka ne.
Na'am.
Sannan mata, ku Allah ya ɗaura mu wannan, saboda duk abin da zaki mai a matsayinki na mace, ɗanki ne kike sai ma albarka, ƴarki ce kike sai ma albarka. Saboda duk namiji ya ji daɗi, to albarka ne kika sai ma kanki. To haka kuma in yana fama da kunci da bakin ciki, the same thing is vis a vis. So shine kawai idan muka duba muka gani menene matsalan wani, ai lokacin da muna soyayya ai kaza yake mini, kaza yake mini, me yasa ya daina min kaza? Sai ka duba menene nake yi lokacin da bana yi yanzu. What is the cause? Wallahi babu wanda ke son ya jifa da abin da ke da kyau. Babu shi. Duk namijin da ke ga ya kushe matar shi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, to find out.
Akwai wata matsala.
Akwai matsala. Duk namiji yana ke, kowa yana son abu mai kyau. Saboda haka ni I just see it as duka ma'aurata yana da mahimmanci, musamman mutanenmu na arewacin Najeriya, don Allah a iya buɗe baki, a iya buɗe ciki, a gaya mai juna maganganu na abubuwan da ke damun mu a cikin zukatanmu ta hanyar da kowa zai gane, ba ta hanyar cin mutunci ba, ba ta hanyar reni ba, da dariya da fara'a da komai da kuma dubara don a zauna lafiya. Rayuwar nan ba komai ciki. Idan baka ji daɗin matarka ba ko baki ji daɗin mijinki, to menene ke da daɗi a rayuwa? Babu shi. Kuɗi cannot give you happiness. So saboda haka I think communication ɗin nan shine key. Yes.
Na'am. To ina ga Adama, za mu je mu ɗan numfasa kaɗan, idan mun dawo kuma za mu shiga rukuni na ƙarshe, inda nan ne za mu tattauna mu kuma naɗe tabarman shirin baki ɗaya. Masu kallon mu, da fatan kuna bibiye da mu, kuna ganin yadda shirin yake kasancewa, inda za mu ɗan numfasa kaɗan, inda mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin mata wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke na babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, to an yi babu ku, domin mun tattauna muhimman abubuwa, inda daga nan kuma mun shigo rukuni na ƙarshe, inda daga nan ne za mu naɗe tabarman shirin mu. Da fatan za ku gyara zaman ku domin biyo mu ga yadda shirin zai wato kasance. Maudu'in mu dai shine wato zamantakewar aure. Barkanmu da dawowa, Adama. Barka da dawowa, kai daɗe. Na'am.
To ranka daɗe, kamar yanzu wasu mazan zaka ga namiji ne yake da mata biyu ko uku haka. Bari dai mu ɗauka kamar mata biyu. A ce namiji yana da mata biyu, sai ka ga wannan mijin kamar munafiki ne a cikin matarsa. Kamar yanzu misali in suna gida ɗaya, sai ka ga yana bawa wata kulawa, ko kuma a yafi Fifita wata akan wata, ko kuma ya fi nuna wa wata soyayya. Kamar misali, ya fi nuna wa uwar gida soyayya, baya son ya ga amaryar, ba ta son, baya son ya nuna wa amaryar soyayya, uwar gidan ta ji haushi.
Uwar gidan
Ko kuma a'a, wani lokacin zaka ga ita uwar gidan ma ita ce gidan, zaka ga komai a ce uwar gida, uwar gida yana tsoron ta ko Yawwa, to me yake kawo haka yawanci a gidaje?
Kamar yana tsoron ta ko ta zama kamar ita ma ke tafiyar mai da gidan.
Ana samun irin haka da yawa. And there are so many factor to it. Akwai wata uwar gida, ita ke da gidanta, ita ta san mijinta. Ke gane? An auro ki ne saboda Allah ya kaddara za a aure ki, not because she is not good.
Za a aure ki, Haka ne.
Ita uwar gida ce mai capacity, kamar yadda ake faɗi ko? Tsaya ki ji
Ana kika wasu ganin siya akwai ya gaba amarya ce.
Uwar gida, idan kika ga ana yi ma uwar gida haka, Capacity ne yake gare ta, inda ba capacity
Kowa da role ɗinta. To eh, ka ce uwar gida mai capacity, ita kuma amarya mai ce ce?
Hold on, ki ji mana.
A baki ji aljita ya ce ta kora locality ba.
Hold on, ki ji. Saboda za ki ga wata uwar gida ba ta da problem, ita ce uwar gidan, amarya ta san ma uwar gida ce.
Haka ne.
Saboda duk wanda ya shigo gidan ya san ita ce gidan.
Ya san ta tsara gidan, ta riƙe gidan yadda ya
Gaskiya ne.
To kai a matsayin
kamata.
Wacce ta san abin da take ba ita a matsayinta na uwar gida kenan.
a matsayinka na mai gida, dole ne sai ka yi munafunci wani lokaci don a zauna lafiya. Ke gane?
Ok, kuma kun san kuna munafuncin kenan maza.
Ba wai- Ai wannan da aka yi ma haka din, ai baki san abin da za a yi mata a ciki ba. Ke gane?
Haka ne.
To saboda haka wani lokaci dan a zauna lafiya, waɗansu abubuwa sai ka yi. Wannan matar ka san capacity nata a cikin gidanka. Zama lafiya da ita shine zaman lafiyan gidan nan. To kuma ka ce za ka ci mata ido don ka kawo wata?
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. Sai dai ka lallaba a tafiyar da gidan a haka. In ka shiga Amurka, ka je ka sumbaci abinka, ka rungume ta, duk abin da baka yi mata can gaban uwar gida ba, ka je ka yi mata abu.
Na'am, to ai shi wato aure baki ɗaya aka ce adalci ne.
Adalci.
Ko gurin soyayya aka ce ka ɓoye, ka danne a zuciyarka, an dai san duk yanda za a yi kana da mata biyu ko uku, ba yanda za a yi ka haɗa su, akwai wacce son ta yafi a zuciyarka. To ba a son ka fito da shi kamar a fili.
Wallahi na ga.
To mazan sai ya zama na yanzu kamar sai suke fitowa da abin kirikiri, wanda ɗayan zai sa ta dinga jin kamar ita ba mace bace ba.
Kina ji na? Duk inda kika je a ce a yi haƙuri, duk inda aka ce a zo a zauna, an ce a zo a saba. Duk inda aka je a ce a zo a saba, an ce a yi haƙuri ne. Wallahi wani lokaci adalci din shine yin haka.
Yin me?
Abin da kuke complain a kai.
A gaskiya.
Tsaya ki ji mana.
Ranka ya daɗe.
Ai na gaya miki. Za ki ga wani namiji fa zai iya ganin ki ya ɗauki ido, amma duk duniya ba wanda yake so kamar ki.
Haka ne.
Waccan ɗin da ke gani horo ce fa. Wallahi in ba haka ya mata ba, na rantse miki da Allah, da ke da shi ɗin ba wanda zai ji daɗin gidan nan ba.
Ba za a zauna lafiya. Ba za ku zauna lafiya ba. Na'am.
To wanda ya miki haka din bai miki adalci ba.
Tunda ya san halinta.
To haka ne.
Ke gane? To ke kuma nan zaki display din naki haƙuri, ki ce duk komai mai wucewa ne. Shekarun su 20 tare na zo na shigo tsakaninsu, duk da dai muna da equal right a matsayin mu na matar shi.
Kowace matar shi ke darajar mu ɗaya.
To ni gaskiya ba zan haɗa. Kuma wallahi bari in gaya muku ku mata, duk wata wadda za ta shigo gidan wata wadda ta iske an yi shekara 20 ke ya aure yake yana talaka, an wahala, ran da aka ci dambu, ran da aka ci gari, ran da aka ci me, ke an shigo cikin arziki, an tara motoci, ke shigo ana zama cikin AC, ke zo sabuwa kina son ki haɗa kai da ita.
No, amma a addinance gaskiya ranka ya daɗe ba haka bane ba.
Wallahi baki
Allah shi ya ce a yi adalci.
Ai ƙaddarar ta ce ita a haka.
Gaskiya ranka ya daɗe, ba zai yi a fifita uwar gida wai a ce za a bar amarya ba gaskiya.
Tsaya ki ji mana. Wai ina gaya muku ne wannan magana da kuka ji ina yi. Shawara ne nake badawa. Ke gane?
Na'am.
Ba wai ba addini bane ai. Wannan maganar da ni hikima ne wanda na yi.
No, mu muna magana addinance ba hikima ba, ranka ya daɗe.
Kuma shine addinanci Addini din ai shine maganar da kika ji na yi.
Eh to kamar yadda ya faɗa.
In shiga cikin gida ni in lallaba da abita, in sumbace ki, in baki kuɗi, in yi miki hidima da ban isa in yi gaban uwar gidan ba.
Eh, haka ne, saboda kin ga kamar yadda ya faɗa akwai abin da in ya fito da shi a fili zai iya zama cutarwa gare ki da kuma shi.
Shine zama lafiya gare mu duka.
To kin ga ɓoyewan shine mafi alkhairi gare ku.
Haka yake. Shine mafi alheri.
Na'am.
In situation ya zama haka, kin ga ɓoyewan ke kanki ya neman miki lafiya ne.
Kin ga yayi magana akan ita uwar gida sun shekara nawa
Ya neman ma kanshi.
Na yi wannan-
an zo da motoci kaza, ke kuma kin zo sama ta kawo AC.
Na yi wannan magana, na yi wannan magana ne.
Haka a fara da
Na yi wannan magana ne ke ki sa kanki in the shoes na wannan uwar gidan. Ni ba wai ina magana ba wai kawai ina magana saboda ina son yi magana ba. Ni kaina namiji nake ai. Inda mu za a yi muna abin da mu muke muku, ai da ka sanya za a yi ta yi kullum sai an kashe mutane.
Sosai.
Gaskiya ne.
In dai zan je aure ki da ƙauyen kawo ki Abuja in yi miki wanka overnight, wani kawai sai zo ya ce ya ganki yana son ki, ba sai na kashe shi ba?
Haka ne.
Ke gane? So haka yake ga ku mata din, saboda ita za ta yi tunanin irin wahalolin da kuka yi da daɗi da babu daɗi, kun kwana cikin duhu, kila kun zauna wani ƙauye, ita ce za ka bari gida kai ka je nema. Yau Allah ya kawo buɗi din, ta tsufa.
Eh, to haka ne gaskiya. Haka ne. Maimakon ka saka mata da alheri, sai ka mata kishiya.
Ga yara. A'a, ai babu ma ba duk ai, yi mata kishiya ba cuta mata ba ne.
A ai mu mata abin da muke ɗauka kenan.
Right ne naka.
Saboda sai ka ji kalmar da muke yi wai miji ya tashi a sai ki ni zaka tona masu rasa gaban auren tona asiri ne
Mu mata abin da muke gani kenan. Kamar cin mutunci ne ma ita ta
Ita mace ta ɗauki kaman an mata kishiya kamar an gama wulaƙanta ta, an gama mata mutunci, kamar an nuna gazawarta.
Wulaƙanta ta kenan.
Wallahi ba shi ba ne, wallahi ba shi ba ne. Kuma ina using din wannan dama in gaya ma uwayen gida, mata uwar gida, dan mijinki ya je ya auro wata, ba wai dan ya tona miki asiri ba ko ya miki rashin mutunci. Mu mun fi ku ƙarfi. Kuma zan kawo miki point in na auro ki shekara 20, ke zo ke haihi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Abubuwan nan da muka saba yi da ke kika saba yi mini, yanzu ke kasa. Ni yanzu nake An riga an zama jiki, see finish.
Kuma an riga an zama jiki.
Ke gane? Yanzu an riga an zama an zama jiki.
Shi kuma namiji a rayuwar shi yana buƙatar upgrade, ku dama haka kuke.
Namiji shi kuma a rayuwar shi har shi mutu, in za a kawo mishi yar 18 years da wadda za ta lallaba da shi, will still feel happy.
Shi upgrade yake
Saboda haka da an kawo miki wata, kada ki tunanin wai a'a ba a san ki ne ko Ko amfanin ki ya kare ne, a'a.
Ko amfanin ki ya ƙare ne.
Kuma wallahi shi aure polygamous din da ke ga Allah ya ba mu dama mu yi, Wallahi ba kaɗan ba.
Ko wata hikima a ciki.
Za ki ga wani gida 'ya'yan uwar gidan ne za ta tayar da kowa a gidan. Za ki ga wani gida amaryar da aka aura last one, 'ya'yanta su za su tashi
Gaskiya ne. Su za su tayar da
Ai wani gidan kuma da kake magana, wani gidan ma za ka ga ana zaune cikin wani yanayi, zuwan amarya ko zuwan wata shi zai tada gidan baki ɗaya.
su ja na gaba ɗin. Haka yake, babu ciki.
Saboda ni na ga situation ɗin da uwar gida sai da suka yi shekara 15 ba taɓa aihuwa da mijinta ba, amma zuwa amarya sai suka samu ciki tare.
Kowa da arzikin da take zuwa.
Kaga zuwan amaryan ya zame musu ya tada su.
Haka yake.
To irin haka akwai irin wannan situation, wani ma arzikin miji bai tashi shi sai ya ma ƙara aure.
Wallahi To wallahi ana buƙatar irin wannan tunanin, kuma ana yi, ana wa'azi, ana komi, kuna ji.
sai kaga ya yi shi.
Kawai shi son rai shi da bai yake, abin da rai ke so.
Ai shi babban abin da ke cikin matsalan aure da mace ke ɗaukan shi tashi hankali, wannan gudun rashin adalcin mace take yi ko da yaushe, saboda gani take kamar mijinta ba zama zai taɓa mata adalci ba ne in ba ita kaɗai bace ba.
Wallahi ba shi
Kuma da yawa mazan sun yi failing, da yawa sun yi failing wurin rashin adalcin nan gaskiya.
Yawa ana samun rashin
Duka waɗannan da kuke magana din akwai shi, ba wai babu shi ba. There are so many factors to it shi ma. Ke san ku mata akwai ku da shige-shige. Za ka ga wani lafiya lau.
Wasu mata, ka ce ku mata, ba duka ba. Ranka ya daɗe, wasu mata.
Wasu mata.
To ku yi haƙuri.
Na'am.
Wasu mata akwai su da shige-shige.
Sosai.
Za ki ga shi namijin mutumin kirki ne, matar shi ta san adali ne, mutane sun san adali ne, amma ya je ya ɗauko wata, ko uwar gidan ta yi shige-shige, ko ita amaryar ta je ta yi abubuwan da za ta yi a daina ganin kowa.
Amma sai ta hana shi adalci. Ta yi surkulle. Ta ma hana shi adalci kwata-kwata.
Ke gani?
Sai Ana samu
Ana samun irin haka.
Sosai.
gaskiya.
Amma ke in ke aure mutumin kirki, ke zauna da shi, ke ki san halin shi, to ke kuma sai ki durƙufa ki ta mishi addu'a,
Kin sani gaskiya ne.
Addu'a.
Allah shi kawo muku mafita.
Na'am.
To shine kawai.
Gaskiya ne.
Wallahi babu wanda bai son zama lafiya, ba namijin da bai son jin daɗin gidan shi.
Gaskiya ne.
Amma ku da kuke iya mu mata, ku kun hi mu playing din bigger role a cikin aure na gefen abin da zai sa a ji daɗi na zama lafiya a cikin gidan.
Na'am.
Shi kuma namijin responsibility dama shi ya fita waje ya je ya wahala ya kawo ne a zauna a ci.
Gaskiya ne.
Shi ne kawai.
Na'am. To ina ga muna ma da mintuna kaɗan. Adama, ko kina da wanda mai da ki mai ko kin gamsu?
Ni eh, na gamsu, wasu bayanan na gamsu. Ni kisa ba na so abin da zai taba amarya, dan na ji kin ga ya ce ita uwar gida mai capacity, to ni ban ji ya ce amarya ita mai cici.
A to ai kin ga shi ma ba aran bakin Ali Jita yayi ya faɗa. Kin ga shi kuma Ali Jita bayan yayi nan da ya ga ana ta rigima, kin ga sai ya balance ya ce to amarya ai ta kura locality.
Eh, shalelan miji ta ce.
Na gaban goshin miji, to kin ga ma an faranta ma amarya.
Ke sani ma aro ne na faɗa. Amma in real sense, ita uwar gida gaskiya, in most houses, in ke ga an samu zama lafiya, An samu ci gaba, An samu arziki a gidan, an samu 'ya'ya tsayayyu,
ita ce. ita ce.
an samu kwanciyar
miji ya samu natsuwa, to uwar gidan ce. To menene ake kira wanda ke da wannan irin waɗannan abubuwa ɗin?
Ita ce mai capacity ɗin kenan kake nufi? Okay, ba duka uwar gida bace Yanzu na gane.
ba kowace uwar gida.
Yanzu na gane.
Wata kuma amaryan ma ita ke da qualities ɗin wannan uwar
gidan. Gaskiya
ai analysis ɗin da mun kai, mun yi magana ne dama ni ko da na ce uwar gida tana da capacity, na yi shimfiɗa ai. Ke gane shimfiɗan shine ya bata capacity din.
Saboda kaga a in a situation akwai wanda na sani a gidan shi, matan shi uku, amma matar shi ta tsakiya ita ce kamar rumfar gidan.
Haka
ita ce ta haɗa mai kan gidan. Ya fi jin daɗin komi da ita, kuma ya fi shawara da ita, ko shawara da suka shafi 'ya'yan uwar gida da amarya da ita yake, saboda ya fi samun natsuwa da ita, kuma ta nuna kamar ta fi hankali. Kaga dai wannan ya fi daɗewa da ita, amma kuma ya fuskanci cewa cikin su uku wannan ta fi bashi abin da yake so. Saboda ni ko da yaushe gani nake in kika ga namiji ya karkata a tsakanin matan shi, to ya fi samun abin da yake so na inda ya karkata. Saboda shi namiji zuciyar shi gaskiya bata iya balancing ɗin nan ba, ko yaya sai ya karkata. Duk yanda kika so kan namiji ya karkata, sai ya fi karkata inda ya fi samun Abin da yake
haka yake. so. Shi namiji, let me tell you, ko mi shekarun shi, in ke mace ce wadda ta san kanki, treat him like that baby ɗanki da kike riƙewa. Yanzu ke ga gidanki, ga gidan makwabta, gidan makwabtan nan in ana abinci mai daɗi, duk ran da ɗanki ya je ya ci abincin gidan nan, ya samu kulawa a gidan nan fiye da naki, wallahi da following da zaki ji ya ce, "Mama, zan je gidan su wani."
Gaskiya ne.
That is ƙaramin yaro for you. To Haka babba yake.
Balle babba.
Yau ya tashi ya aure, ya ga duk abin da ya missing all this year ga wajen wannan uwar gida da ya buƙata, cikin ɗan ƙalilan lokaci ya
ya samu.
Wannan ta rufe wannan giɓin.
Wallahi za ki ga ko bai yi wannan display cikin gida ba, yana hita, yana shiga mota shi, daga nan ya fara waya da ita kenan har inda za shi.
Haka ne. Gaskiya.
Sannan idan ya je can din, ba abin da yake tunani kamar ya dawo.
ita.
Za ki ga wasu mazaje ma, in ma ba gida ɗaya ba ne, ko ba ranar kwananta ba ne, sai ya je
ya je.
Sai ya biya can.
Haka ne.
Ke gane? To mace, mutum shi ke sai makan shi wannan damar.
Gaskiya ne.
Ai mun yi wannan magana in the past cikin maganganun da muka yi da cewa, look, shi namiji fa yaro ne. Komai girman shi, yanzu ke auren mutum mai shekara 80, za ki iya aje shi gefen kinan wurin nan, kina shafa mishi kai, kuma zama zai yi. Kuma da ya zo bai zama ga kujera, ya fi son ya zauna nan kusa da ke. Abin nan da kika saba, kina dan ja mishi kunne, kina dan taba mishi kai, yana da sanko ne, kina dan murmuza mishi ko me kike gare shi, za ki ga yana dariya, ya aza kan shi ga kujera yana
Saboda wannan abu Lokaci da raran.
So shine to mace yana da kyau mace ta zama tana da laulayi ga mijinta, tana da kulawa. Shi namiji ba abin da yake so illa kulawa. Duk inda ya je, wallahi ba abin da yake tunani. In kun kai ku 1000, his mind will be with you. In kuma ke zama horo, ba inda zai je, wallahi da ya zauna bakin shi kamar kamar na parrot ne, ba alherin da zai faɗi a
Fargaban shi.
zai faɗa a kanki.
kanki. Saboda cikin kunci yake, ba fault ɗin shi ba ne. In bai faɗi ba, bai ma samun sauƙi.
samar mai da Natsuwar ba, na'am.
Ba zai samu sauƙi ba sai ya yi magana.
Na'am, to Allah ya sauke.
Amin, amin.
Muna godiya sosai da wannan lokaci da ka ba mu. Muna godiya sosai, da fatan muka ƙara gayyatan ka za ka amsa korin gayyatan, don na san masu kallon mu za su mu ƙara gayyato ka.
Gaskiya.
To Adama, lokaci ya harare mu, ina ga ya kamata mu tattara ya namu ya namu, wato mu ƙara gaba. Na'am. To masu kallon mu, da fatan kun bibiyi shirin mata tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, inda kuka ga mu wato kan maudu'in da kuka ga mun tattauna kan wannan maudu'in na zamantakewar aure. Da fatan mun ilmantu, mun faɗakartu. Manufar dai kullum shine mu gudu tare mu kuma tsira tare. Da fatan mu ɗauki abubuwa ɗaya ko biyu da za mu gyaggyara a inda muke da matsaloli a zamantakewar mu. Da fatan kuma za ku kasance tare da mu a wani shirin idan Allah ya kai mu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokiyar aiki A madadin baƙonmu na yau.
Adama Garba Kaurama.
Wato Husaini Yusuf Ijaba da kuma hukumar gudanarwa ta Kaftan TV, a madadin Aisha da Mr. Suleiman da suka naɗi shirin, a madadin wato shugaban sashen Hausa Malam Umar Gombe, nake cewa mu kasance lafiya. Allah ya sada mu da alkhairinsa. Amin summa amin. Bisalam.